Badawa. Ƙarya ne. Mu ba mu ne ba ka takin ba, muna nan ba har yanzu. Mu ne mana ka zo. Eh? Wajen abin da suka zo mu wajen 15h35 ne suka zo, entre 15h35 zuwa 36 ne suka zo mu. Kawai sai na ji halbi, tunda ni ina fonction ne. Ina in akwai wanda yake Kutukale cikin wanda ya tashi da Kutukale ya san Dalta. Ni ina position dina da M80. Kawai sai na ga mutane da jabba. Yo duka hin gasa nan, gasa nan mutum da muka kai shi ya fi soixante personnes gasa nan kwankwance. Hin gasa nan banda wanda ake kawowa. Karma gendarme da wannan abun ɗinmu da suka taho. Wannan abun suka yi karma wajen 19 personnes gendarme suka kashe. Mutane sun taho nan wajen Ranfor suka kashe 12 personnes. Suna nan saura sun hau an hau wannan pirogue nan suka shiga pirogue za su yi traverse daga nan pirogue ɗin da suka mai yawa ya juye, ya juye gaba ɗaya kwata-kwata ya juye, wallahi gaba ɗaya kwata-kwata ya juye, sun rasa ma yadda za su yi su huce. Yan gari suka kashe saura su ma, kuma jirgi ya tahi a wajen kusan wajen 21 ɗin nan zan tahi jirgi ya tabugon ya kashe su. Suna nan wurin bayan wannan gari, akwai wani gari ana ce mishi na Maro, nan ma an kashe su. Na Maran nan suna nan duk suna ci ana ta ɗauko su da mota ana kasu nan wurin Kutukale, suna nan yanzu suna nan sai an tara su duka a jibge sabu ne su ga rami na ana ta yi za abu ne su. Yanzu duka situation ɗin su ma kwata-kwata babu wadda muka yi ko guda ba kilga ko mutum nawa aka kashe har yanzu dukan. Kuma burga wani burga ne zero suka halba a cinya ba amma bai kare ba, suka halbe shi yana likita da wani 020 wa 020 wannan shi sun huka ce aka caccaka mashi da sun kashe shi. Ko wani abu ne fa foran sai mana duka mutane suke ta badawa, ƙarya ne. Mu ba mu ne ba ka takin ba muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Juma'a ce, Vendredi ta yi daidai da 12 ga wata na bakwai miladiya 2024. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in bi ajalin musamma. Wannan ita ce gaisuwa ta ta'aziyya wadda muke gabatar suwa zuwa ga al'ummomin da aka kashe musu wato ainihin wato uwayensu ko ‘ya'yansu ko ainihin wato abin nan danginsu daga cikin sozawanmu waɗanda bayani ya tabbata ingantacce cewa an kashe guda bakwai daga cikin sojojinmu masu albarka. To shine addu'ar yanda take nuhi, inna lillahi ma akhadha, na Allah na abin da ya karɓa, walahu ma a'ta, kuma nashi ne abin da ya bayar, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Komi ne Allah ya sanya masa lokaci wanda ɗan adam bai huce lokacinsa. Ana fahimta, zaka koma ga Allah subhanahu wata'ala cikin lokacin nan da ya kaddara maka. Dalilin yin wannan bidiyo shine bayani ingantacce ya zo muna, musamman ma su waɗannan sozawa guda bakwai da Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, kuma muna da yaƙini na cewa sun yi shahada, domin sun mutu ne wajen kare ƙasarsu, sun mutu ne wajen kare addininsu, sun mutu ne wajen kare mutuncinsu. Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka lulluɓe kaburkansu da rahama, kuma mutanensu Allah ka ba su haƙuri, Allah ka ba su haƙuri, Allah ka haƙuntar da su. Wanda aka yi jana'iza tare da shi, zan haɗu mutum ƙwaya ɗaya, shine Abdulmalik ɗan Malam, wanda shi tare da shi aka yi wannan jana'iza a nan garin Tawa da sahi. Sa'annan kuma labari ya zo muna, mafi ingancin labari daga yankin da aka kai wannan hari ta ɓangaren Takanammat. Tabbaci haƙiƙa waɗannan fasikai 'yan ta'adda da suka farmaki waɗannan bayan Allah sozawanmu dukkaninsu.
Labari ya zo mana babu wanda ya sha daga cikin su face an aika sa lafira. Domin abin da nake so yi kira zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman ma masu gwagwarmaya cikin yanar gizo. Ko da wani lokaci sai ka ji suna magunguna, kuna biyar karnan farauta 'yan siyasa da suke lalakun magunguna ga hukuma mai albarka ta CNSP. Wallahi, mun ji tabbataccen labarin cewa daga Burkina an ka taddo jirgi, daga Mali aka taddo jirgi, daga Tiliya aka taddo motoci, daga nan Tawa aka tadda motoci. Wallahi wanda ya bamu labari sun hita na da nan garin Tawa, ya ce ya rantse da Allah ya hi ganin mota 50 waɗanda sun ka hita da nan Tawa da an ka tare su ma ga hayya. Ya hi ganin mota 50 waɗanda sun ka hita da nan Tawa. Ga na Tiliya, ga jirage sun taso an ka kewaye su, an ka bambarlan su gaba ɗaya. Wallahi wanda ya bamu labari yake cewa moto 80 ya gani waɗanda an ka ɗauko. Saboda haka abinda kullum muke kira zuwa ga al'umma, bayan Allah ne, bayan Allah nan su yi wannan juyin mulki ne don su ceci ƙasar Nijar. Kuma wallahi sun yi mu sanin aikin yanda yake, domin su ne sozawa. Mu abinda an namu shine mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba da yi musu fata alheri, mu ci gaba da roƙa musu Allah, Allah ya tsare mu su, Allah ya kiyaye mu su, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya ba su nasara akan maƙiya, Allah ya taimake su akan maƙiya. Duk inda maƙiyan ƙasar Nijar suke, Allah ya durƙusar da su. Duk inda maƙiyan ƙasar Nijar suke, Allah ya durƙusar da su. Duk inda 'yan ta'adda suke, in sun kawo farmaki, Allah ya sa a kashe su gaba ɗaya. Duk inda suka gina ramu, Allah ya kaɗa su a cikin waɗannan ramu. Allah ka taimaki sozawanmu, Allah ka tsare sozawanmu, Allah ka ba sozawanmu nasara akan maƙiyanka, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar. Ko da wane lokaci ku ci gaba da addu'o'i, addu'o'inmu suke buƙata, ba lalakun magunguna ba. Ba ce hwara ce baƙa ba a cikin social media, wannan bai amfanar da mu da komi. Kar ku yarda da magungunan karnan farauta 'yan siyasa da su ne suke haɗin lalakun magunguna bisa ga wannan tahiya. Abinda suke da buƙata ku hito ku ɓata wannan tahiya. Domin su sun rige su yi tasu, an fahimci cewa su lalakku ne, da haka suka so su shafa ma kowa kashin kaji a ce kowa lalana. Wallahi wannan shine bayani ingantacce wanda ya tabbata gare mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, wa'annan sozawa guda bakwai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka rangwamta musu, Allah ka maye alkhairi a bayansu, Allah ka maye alkhairi a gidaddajinsu, Allah ka maye alkhairi a cikin zari'ansu. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.